Bawan Allah ana gaya masa Alhaji Umaru.
Na'am.
A shekaran Alhaji Umaru harka albasa yake.
Na'am.
Muka sauka a cikin gari da ke galibi in mun je za mu sauka a tasha. In muka sauka tasha, gari ya waye, za mu nemi inda maharba suke ko kuma mahauta. Domin galibi idan aka kashe babban nama suna saya. Suna sayan gadina. In an kada ɓauna ko ina take za su saya. In dai ba kurmin yayi nisa da yawa ba, za su je a fito da ita su zo su wannan.
Na'am.
Su biya. Dan ko a nan Bini ɗin akwai lokacin da ban taɓa mantawa ba. Wasu maharba ba tafiyan mu ɗaya ba, kuma ba harba ne kai ni ba, wanzanci ne kai ni. Ina Eduwawa a nan bakin kamfanin Big Joe suka harba wata ɓauna, mahauta ne suka saye ta. Ko mu da ba a ji harbin da mun ci arzikinta. So don haka a waccan tafiyar shikenan muka zo muka sauka a tasha. Da muka sauka a tasha, gari ya waye, muka ƙarasa nan kasuwa. Sai na tambaya, sai ce shi asalinsa ba Kano ne.
Shi?
Shi wannan Alhaji Ali Umaru mai albasa ɗin.
Alhaji Awulu mai albasa.
Ali Umaru.
Na'am.
Ya ce ni asali na ba Kano ne domin uwata ba Kanuwa ce, amma ni ba ɗan cikin Kano ba ne, hasali na ɗan ƙauyen Bichi ne.
Na'am.
Sai na ce da shi to madalla, ai ni na ga na gida. Sai ke cewa da ni, ka taɓa zuwa nan? Na ce akwai wanda na sauka tare da shi, shi kuma akwai waɗanda yake zuwa su haɗu tare da su. Abin da ya sa na zo nan don in ido da wanda na sani, kada tafiyan mu ta rarraba da shi, ko ya ce zai koma ko ya ce zai gaba, ni kuma ce zan ba, ban san kowa ba. Yake ce ma ni ɗan ƙasar Bichi ne kuma sana'a ta albasa, kuma wannan ita ce sana'a ta. Yace na yi gora da a Ifan, to amma na bari, yanzu na kama wannan harka albasa. Sai na ce da shi to a Ifan da aka zauna? Ya ce da Sulagohin Jirgi. To kuma Sulagohin Jirgi mun zauna da shi a Sabo Ore, sannan na gidansa.
Shi ma Maharbi ne?
A'a, shi mai harkar gora ne.
To.
To shi ya karɓe ni hannu biyu, zai sai mun asho malo, zai sai mun amala dudu, zai sai mun fufu, zai sai mun kwama, ya mun 19 ta arziki. Duk irin abincin nan da muka ga zamu iya cin Yarbawa yana sai mana, yana sai mun. Kwanan mu bi ba mu fita ba. To ashe shi wannan bawan Allah da ya ɗauke ni, Baba Laduna, akwai wasu Sakwata da yake tafiya tare da su. Ɗaya ana gaya masa Jafaru.
Na'am.
Ɗaya ana gaya masa Jafaru, ɗaya ana faɗa masa Iro.
Na'am.
To sun riga sun shiga ba su fito ba.
Sun shiga jeji.
Eh, sai yake dakon su kawo jirgi, in sun kawo an saya mu fita tare. Ban masa tambaya ba, bai bani amsa ba, ban yi garaje ba. Duk abin da wannan bawan Allah ya mun, nakan je in masa alherinsa, in nuna masa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Na'am.
To a nan ne na ga maharbi zahiri, kuma na ga maharba zahiri. Dan su kansu Sakwata nan sun gaya min 'yan jihar Yawuri ne su. Idan da na san inda suke, wallahi sai na koma garin su. Kaga dai nan muka haɗu, nan muka rabu. Suna da wani yaro, yaron bai fi gurgu ba, to amma ya fi shi ƙwarin jiki. Yaron yana da hanzari, yana da zafin nama. Ɗansu ne suka taho tare da shi. Yadda suke da warkin gindi haka yake da warkin gindi, yadda suke da warkin rataye haka yake da warkin rataye. Yana Yaro ne, amma fa ba harbi yake yi ba.
Kuma ɗan yaro ƙarami. To.
Iyayen yake bi. Duk wahala tare da shi za a tafi. Idan suka ga tandamar da za a hau tafi ƙarfin sa, ya zuba shi a ƙasa. Su da hihe asuba.
A bai shi kaɗai a jeji.
A bai shi shi kaɗai, kuma babu bindiga ba komai. Shi wannan Baba Laduna muna tare da shi, shi ya riga ya san haka, ni ne bakon abu ne ta mamaki. Ashe shi ya riga ya san haka. Akwai wani yaro nasu Salihu da suka yaye shi, shi ya tafi makaranta wannan Zuru, suka ya bar iyayen da wannan harbin da suke yake bin su, ya tafi makaranta Zuru. To shi kanansa suka ɗauka, su kuma haka suke ‘'ya'yansu gidan maharbansu, an ce haka suke. So da su suke wa naman da gaba da gaba, duk da suna shakkarsa. Dan na baka labari, duk maharbin da ya ce baya tsoron naman dawa, Allah wallahi Allah ko bai haɗu da naman dawan bane.
To.
To dan me ake neman shiri? A zauna kara zuba man aje gurinsa a ce za a kama shi in ba a rarrabe da magirban sara ya kuwa ba. Su don haka a wannan tafiya shi wannan Baba Laduna ya riƙe ni. Da ya zo ma hasali da shi wannan Jafar yake ce a na ga ka zo mana da bako, sai ya ce ai ɗana ne, ɗan yayana ne. Kaga ko ba zan manta da abin da ya mun.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ɗan yayana ne. Haka idan zai Eh, ya ce ɗana ne, ɗan yayana ne.
Kai ɗansa ne.
Kuma idan ya to lokacin da muka yi haka da shi, sai na mai da shi uban gidana, ba na harbi, ko ido ya ɗauka ya nuna min ba zan bu ba. Zan ce da shi an kai daɗe kawai a je ci a ka je mana, aini na ce a ce habaran kai ai muna tare, ai alhamdulillah, ai ina biyayya, na dinga mai cali ina bin sa. To da muka je sai na ga abun di ya zo ɗaya da wayancan, kusan halin su ɗaya.
Suka karɓe ni hannu biyu biyu, ba sa zolaya ta na farko, ba sa shirya mun mugunta, ba sa zolaya ta.
Kuna zaune tsakani da Allah?
Eh wallahi muna zaune da su gwanin sha'awa, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma ko bayan wannan abu da aka yi, a yanzu ina baka labarin ina jin daɗi a cikin zuciya na ne. Haka kuma ina musu addu'a ta alkhairi, Allah kiyaye bayan su, Allah sa bayan su ta kyau. Wannan sana'a tasu Ubangiji Allah ya kafa ta a gidan kuma ya zamana Allah ya mata gindin zama. Wayanda Allah ya nufa da gada Allah ya kiyaye musu zamani. Muna tare da shi Baba Laduna da su, yanda nake masa biyayya haka nake musu, kuma wani baya tsegumin wani a cikin su, duk na karance su. Rannan wancan inda shi, bari in fara baka labarin abin da ya bani mamaki da shi Jafaru, Jafar Boshi. Shi Jafaru wanda ya ɗauko ɗin ɗan ƙanwarsa ne, wancan kuma ɗansa ne wanda ya haifa. Domin shi Jafaru ya yi shekaru kamar babba wannan.
Kamar Musa Jeli.
Eh.
Lalle ya tsufa.
Ya yi shekaru kamar babba. Amma kuma daƙau da shi. Dan kaga yana bin dutse, yana miƙa bindigarsa, yana kama dafara haka ko yana kama wannan gwargwaro yana hawa. Allah ba ka ce shi ne ya wannan shekarun ba. Sai dai in ya ga abun mahayin ba zai mana ba, ya ce da mu mu zaga gindin dutsen mu sauka ƙasa, ko kuma idan kai wallahi wani hawan in yi mu da shi sai gobe. Haka muke tare da shi. To rannan fa sai aka yi wani abu kamar, ko kuma in ce ba rahin sa'a ba, sai aka yi wani abu kan mai uwa da wabi. Akwai wani berabi lambu yake kusa da inda wani rogo, gaba da zaka shiga jejin kenan, ko kuma in ka shiga jejin ba za ka ba kai nisa ba za ka tadda shi. Yana kwarfar ruwa a dutse, yana ba wannan ɗinsa, wannan abun agushi da kuma wannan abin da ake yankawa da ake sa makuli, gurji. Eh, to yana kwakwara musu ruwa tun da ba rijiya bace ba kuma ba sakowa kima daga dutse. Sai shi wannan mutumin sai yake cewa akwai shanu a nan sun fice, in ji shi Jafaru. Akwai shanu, ya ce akwai shanu.
Ka san shanun da yake? Bakwa ne kenan.
Bana ke.
Eh.
Sai yake ce akwai ɓauna amma yana da nisa. Sai ce to a nuna masa sawunsa.
Sawun ɓauna.
Eh, sawun ɓaunan. Ko kuma a nuna masa inda suka sha ruwa. Ko ya ce a'a, ai kuna bi, ana ganin ku ko da yaushe. Ya ce to in muna bi ba mu san inda suka bi ba.
In ji shi.
In ji shi wannan Jafaru.
Na'am.
Ya ce ai ba mu san inda suka bi ba. Baba Ladunan nan bai ce ƙala ba, muna bi kamar leɓen zane, duk inda aka yi mu yan bi ne. To aka yi tafiya aka tadda wannan berabe ake masa wannan tambaya. Sai ya ce to tunda magariba ba ta yi ba, ku nemi guri ku hau. Tunda ni dai ina nan ban ji kukansu ba, tunda ba ganin su za ka yi ba. Rinki ya rufe gurin da kurmi, shi burtalin ma da suke bi sama ta sarƙe, sai dai ka kaman hanyar bera a yayi. Sai dai ka ji tafiyar su. In kusa da gurin kake ka hau sama, in ka gansu la ba'asa, in ba ka gansu ba, in sun cin maka wani ya taba su, su haye ma. Idan kuma ba san mutum ba, da sun ganka su tashi a guje, haka suke.
Sai su guje ma.
Eh tabbas. Ɓauna duk faɗan tan bata san mutum ban ta ganhi tsoronsa take gaskiya. In kaga ta san masa wallahi kure mata guri yayi.
To.
Shikenan sai wannan bawan Allah ya zo ya ebi ƙasar sawun wannan abar. Sai ya ɗura a goran Shi wannan Jafaru.
Shiwa. Na'am.
Sai ya ɗura a goran igiyarsa. Sai shi ma Baba Laduna sai ya ɗiba, sai ya ɗura a goran igiyarsa.
Wane ne goran igiya?
Wata 'yar buta ce ake ɗaɗɗaura ta jikin jaka.
Na'am.
Sai ya ɗura, sai ya toshe.
Kamar irin ta kamfen ɗin.
Sai a kama hanya sai aka tafi. Ana tafiya sai aka je sai aka tarar da kahi kuma ɗanye, ƙudan jeji na bi haka. Sai ya iba ya murza Kashin ɓaunan ba.
Kashin Ɓaunan, na'am.
Ya iba ya murza a hannunsa, ya murza, ya murza. Ya ce shi ne. Sai shi Baba Laduna ce ba na gwanki ba ne, ci kai ba gwanki ba ne ba, saniya ne. Wannan ba sakwacen kenan. Sai ya iba ya murza a hannunsa. Mu mabiyan nan da mu da ɗan uwansa ɗan nan muna bi, da wannan ƙaramin yaro muna bi. Sai shi ma da ya iba, shi ma Baba Laduna sai ya iba, sai ya mutsuka hannunsa haka. To abin da ya bani mamaki, sai suka ebo wannan kashin nata suka sa a hannu. Sai suka samo gyaɗa mai zabuwa.
Gyaɗa?
Eh, wata gyaɗa tana nan ana auna da ita a Dawanau, za ga kala biyu gare ta.
To.
Sai suka haɗa tare da wannan kashin ɓaunar a bakinsa, suka tauna, suka tauna, suka tauna. Gashi ɗanye.
Suka furzo shi a hannunsu, suka shafe fuskarsu, suka shafe hannunsu, suka ce ni ma in yi.
To.
Muka yi.
Wannan yaro ma yi.
Wannan yaro shi ma yi. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, sai magariba ta sare mana. Da magariba ta sare mana sai aka ce to a tsaya a yi sallah, aka tsaya aka yi sallah, aka yi kama aka ci. Tunda muna da doya.
Kama.
Eh, ta doya ba.
Na'am.
Aka yi kaman doya aka ci, sai aka ce to a tashi a sa fitila. Aka sa fitila, sai shi wannan Baba Laduna ya ce to tunda mun yi musu haka ba wani abu za a yi ba, a ɗaure musu ƙasa da inda suke. Yake gaya wa wancan mutumin ya ce kana da gamba ne? Sai ya dariya can, ina da ita, kafi ni sani, yau shekaran mu nawa muna yi da kai. Sai suka yi abin su, tun da ni baƙo ne ban san me suke nufi ba. Ni har na ɗan jiki na.
Ita gamba irin wacce ake zana da ita?
Wadda ba wadda ake alƙalami ba. Wadda na taɓa baka labarin ta. Wadda tabbas in mutum yana da gamba, in dai tana da rai ba ta mutu ba. Ya turara ta a nan. Iri-iri ce, kowanne akwai abin da ake gamba a kansa. Wani yana gamba sa dan barewa, wani yana gamba sa dan gada, wani yana gamba sa dan ƙagi, wani yana yi dan
kaki. Dabbobi na dawa daban-daban, kowanne da
nasa. Ƙwarai kuwa. So wani na yi dan mai kumba, wani dan mai kofato yake. Amma ni ban taɓa ganin wanda yake gamba dan mai fuka-fuki ba.
Na'am.
Allah bai taɓa nuna min ba. Duk wanda muka zauna da su. Shikenan sai ke cewa kana da gamba? Ya ce ina da ita, na sani. To ita kuma gamban nan aka turara ta dai tana da rai bata mutu ba. In ya sa ta a baki ya hura ta, inda in ba matsarsa kai ba ka ji kukan gambar ba ma. Ka gane? Kamar wancan Baushe Baso da na baka labarin shi, wanda ake ce masa ba a so ba ka zo daji. Baso yana da gamba. Saboda duk mai gamba in dai cika kuma harba ne ba su cika hiri da hi ba. Idan mutum yana da gamba mai rai, wallahi duk a inda naman kisa ya tattare shi buɗe. Haka tsarin yake. To idan suna nan da bici, in Allah da kana gamba kafin asuba za ku haɗu. In Allah ya yarda sun dinga yo nan kenan kuma da saurin su koro su. Suna da 'ya'ya suna sauraron 'ya'yansu. To kaji yadda yanayin gamba yake. Ajiye mu wannan mu ɗora inda muka tsaya. So don haka shi wannan Baba Laduna sai aka yi wannan tsaraka, aka yi wannan tarnaƙi, aka yi komai, sai aka, to shi Jafaru ya ce a hau sama. Muka hau sama. To yadda suke yi, ni abin da wannan bawan Allah ya nuna.
Kuka hau sama.
Eh, muka hau sama.
Da Jafaru, da Baba Laduna, da kai da wannan yaro, ku huɗu kenan.
da wannan yaro, Da wannan ɗan uwa nasa. To sai shi Baba Laduna, amma ba zai daka hau sama guri ɗaya da shi ba.
Shi Na'am.
Baba Laduna. Kuma duk maharban da na zauna da su, mutum ɗaya ne zai yadda ku yi bago tare da shi akan bishiya. Sai wancan mutumin Dodo. Shi kaɗai shi zai yadda ku yi bago a bishiya ɗaya.
Ne bago?
Ku yi jira.
To.
A bishiya ɗaya. So don haka a wannan tafiyar ɗin kowa ya kama gabansa, kuma ba wai nisa aka yi ba, tunda kurmin yana tsakiya yana ƙasa. Wasu za su hau iroko, bishiyoyin katako, wasu za su hau bishiyoyin roba, wasu kuma za su hau maje, gashi nan dai bishiyoyi masu tudu. To a duk inda za ka hau ɗin, ai ka ga in ta taho ba za ka ganta ba saboda duhun ƙasa da rinki.
Haka ne.
To amma a sannan saboda ana takama da igiyar, idan ta zo Allah ba ta iya, ta dinga dawurwura a gurin har a ɗauki idon ta a sare ta inda daddare ne a harbe ta. Muna nan da su, muna nan da su sai da gari ya waye.
Ba dabbar da ta wuce.
Ba wadda ta fice. Kuma ba cikinmu ba wanda ya sauko. To amma suna tafiya da karna su kuma, irin igiyar da ake kama shanu.
Ko gawa.
Eh. To idan suka tashi yadda suke yi, hawa sama suke tsaura jikinsu da ita. Sannan idan aka harbi nama ya faɗa ruwa, ba wai ɓauna suke tunkara su ce za su kama ta da igiya ba. A'a, idan nama aka harbe shi ya faɗa ruwa, gashi ana kallon dai ba kadanni ne a cikin ruwan ko mesoshi ba. To mutum zai bindima. Idan ya bindima wannan igiyar zai riƙe. Har sai ya kamo muku in jela ce kamo muku jela, tunda nama ba nauyi gare shi a ruwa ba. In kofatan ne ya kamo kafar ya jan ƙaho ne, haka za a jawo an zo sai an zo gaba sai ya daure, sai ya biyo igiyar sai ya fito. Ka ji amfanin tafiya da ita.
To.
Can kuma sama da ake hawa da ita, ana hawa da ita saboda daure jiki. Wani zubin kuna bago, bacci zai ɗaukan mutum.
Haka ne.
Tunda ana ɗaukan baccin da yawa. Gari sai da ya waye, can kwa sai suka sa gunji.
Su ɓakwane.
Eh, su ɓanaken nan. A can gaban mu akwai tabki, akwai ƙorama babba haka, amma gora ta yi wa gurin, da gora da gwangwala sun wa gurin rumfa sosai, saboda gurin yana da faɗi. Wani gurin ma sai ka je za ka yi ga ruwan, ga ruwan ne, saboda shi kurmi idan mutum ba zuwa kai da shi ban ka fasalta masa wani abu ma ba zai gane ba.
Haka ne.
Sai aka ji kukan shi turunku a ciki, kamar namiji kenan.
Wato mulki cewa kutunkun ɓauna.
Eh, To kuma idan ba a wannan a Sabo Ondo ba da muka taɓa tafiya yanko ganyen goro, muna yi muna kawo kasuwa muna sayarwa, ban taɓa jin kukan ɓauna a dawa ba he so biyu, sai dai a harba a je ɗauka da ni, tunda ban taɓa kashe ta ba.
Har yanzu?
A ban taɓa kashe ta ba.
To.
Na farko na ji kukanta a Bini don he da suka zo har jikin gari. Za su tsallaka titi kenan su shiga wannan tsallaken dajin. Sai wannan. Sai waɗanda muka gani su kuma a nan Sabo Ore. Dan su na Sabo Ore zahiri da zahiri muka gansu, suka tashi a guje, muka tashi a guje, muka bar rigunan mu da adda da wuƙaƙen da muke yankan tumbas ɗin wanda muke kawo ake ganyen goro da shi. Duk mun yi wannan.
Na'am.
Abin da yake faruwa, shi wannan bawan Allah yana sama, mu ma duk muna sama, kowa ya kakim, sai Jafarin he hura usur, sai wannan yaron ya sauka.
Wannan ɗan ƙanƙanin yaron.
Wannan yaron he je sauka. Yana sauka sai ya bi labin kawai. Gari ya waye mana fes. Kowanne na ga, to shi Jafaru yana amfani da bindiga mai dutse irin ta da mai babban bakin nan. Ya karya wannan zinadin ta, ya sa ya tura dutsen. Ya kawo rikaba ya ɗora mata. Shi kuma wannan Baba Ladu ne ya sa tasa hamma ya kawo rikaba ya ɗora mata. Ni ma ina tare da madiga, tunda ban san abin da zai iya faruwa ba. Ni na biyo ne in ga yadda za a yi. Can ku he muka ji da tafiyar yaron ya samu kamar minti 40. Sai muka ji gaba ɗaya gudu da da da, ashe zuwa ya musu tafi. Ita kuma ba ta son tafin.
To.
Ba ta Eh.
so. Yi tafi haka.
Ai da ka yi tafin za ta waiwayo. Kuma in ta waiwayo ta san kai ne, kuma ta san dan ita kake, ko dai ta gudu ko ta yo kanka dama. Sai kwa suka sako shi gaba. Guda biyu suka ware yaron nan suka sako shi ga gudu ga ƙarfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Cikin hukuncin Allah yana zuwa daidai inda muke. Sai laya ta ƙi tashi.
Layar me?
Ai dama laya yake takama da ita. Laya ɓata yake takama. Ai ni ban taɓa ganin laya zahiri ido na biyu tun da nake yawo, ban taɓa ganin kamar ta Baba Laduna da Jafar Bauchi ba. Ban taɓa gani ba. Kuma har yanzu wallahi in ba wani ɓarawo dan taɓa karo da shi ba, ban taɓa ganin mai laya ba wallahi.
Mai komo?
Allah baka so da yadda.
Ko za ka wani jal ne mana zancen nan Baba Laduna nan kai tsaye?
Aiki na ranka ya daɗe.
Bismillah.
Wai don Allah tambaya nake. Wai ko da mai zuwa dawa ga sako zan masa. Ka gaya wa mazan duniya, ni ina tsoron duniya, ina tsoron lahira, dama ka gama lafiya. Na jalli uwa ba gudu, annoba ɗau rayuka, ka tashi mu koma dawa. A sarakan Najeriya babu kama Ɗan Bayero. Allah ya yi masa gafara, Allah ya yi masa gafara. Na Madakin Kano, na Bardan Madakin Kano. Wa Baban Ladi, ni dai tambaya nake. Na jalli uwa ba gudu, ka tashi mu koma dawa. Ko guri kake jin tsoro, ai yaro ma ya sani, uwar yaro ma ta sani.
Dakata ni saurara ni, dakata ni saurara ni, dakata ni saurara ni Ciroma. Shafa sannu Ciroma. Aradi ka taɓo ni inda ke muni ƙaiƙayi, ni duka annabin jiki na Baba Laduna. Ni na Baba Laduna maganin 'yan tarko, ni na Baba Laduna maganin mai tarko. Ni turu maganin mahaukaci na Baba Laduna. Ni duka annabin jiki na Ɗan Kulu Bauchi. Allah shi ji kan Baba Rabiu. Allah shi ji kan Baba Rabiu. Ni na Bauchi magaji sai hali sai sallah. Ni na Bauchi magaji sai salatul fati. Ciroma, ka daina gaya wa yaro daɗin, gaya masa wuyar. Idan mun zo gari, daina gaya masa wuyar, gaya masa daɗin. Wallahi ka bari wuyar sai ya kai kansa. In ya kai jikinsa za ya gane ba shi da wayo. Yaro, ina ka je, ina kai suna.
Alherin Allah ya kai wa Garba tirken jaki. Ɓaleri sai dubu ta taru. Duna mai ruwa babu cida. Alherin Allah shi kai wa Baushi Jalo. Wala karon da shi ba daɗi. Alherin Allah ya kai wa Baushi mai jana. Wannan sai na koma Bimari. Alherin Allah shi kai wa Baushi Garba. Wannan sai na wata wahala sai mun koma Gomani wallahi.
Wai don Allah dan kulu. Ɗan kare da gofata na Musa Area, na Musa Area, na sarkin baka Muhammadu. Allah ya saka masu. Ranar kwanan duniya, ranar ba kwanan lahira, ranar kwanan lahira, ranar ba kwanan duniya. A Kwankwaso ke daure biri ya je wuya sai lahira.
Gaya masa wallahi gaya masa daɗin, kar ka gaya musu wai a ba yaro sai ya kai jikinsa.
Ba ka ji baka ba. Ɗa ya harbi ubansa a gindin kunnuwa.
Yaro ina ka je ina kai suna, yaro ina iyayen ɗakin naka. Mu zaga zaga na Ɗahiru sarkin baka idan na komo Kano.
Ranka ya daɗe, kaga in aka ce ya harbi uban nan a gindin kunnuwa, to ai ba san yayi baka.
Ai shi ne.
Kuma uban kuma ya san ya haifi maharbi ai.
To masu sauraron mu, kuna jin mu dai da Najalli yana ta mana zille-zille akan uban ɗakinsa Baba Laduna. Kuma da ina son baku dama domin ku bugo mana waya, domin ga wata tambaya ta zo mana Najalli. Sakamakon abin da muka yi ran Asabar. Akwai wani Alhaji Nafi'u Hashimu Utai. Farko dai ne wa maka barka da zuwa.
Godiya Godiya nake.
nake. Ine maka barka da sallah. Wai abin da yake cewa shi ma Alhaji Nafi'u mutumin Utai ne mazaunin Sharaɗa. Wai ka ce an sace ka, kamar da gidanku suke faɗa wancan sati. Don cewa aka yi an sace ka, har babanka ya sai da kai kaza kaza kaza, bayan ku ba sace ka aka yi ba, tafiya kai ka bi maharba kuma ka dawo sai ku haɗu da babanka a kasuwar Ɗanbatta, haka ne?
Haka aka yi.
To shi bai san menene biyo baya da ka dawo gida. Wannan mutane suke cewa an sace ka, an yi kaza, an yi kaza, ya ko kare da su.
Alhamdulillah.
Tambayar sai mu ci gaba da magana.
Godiya nake. Bayan na dawo gida gari sai ya cika da mamaki kuma. Ai wane gashi ya dawo, ai wane gashi ya dawo. Can gidan kakanni na aka ɗauki ɗumi. To da ke kakan nan na gaya maka yana sona. Kafin in je can ya kawo jiki, tuni ya zo gida. Ya zo da kwagirinsa haka hannunsa. Ya ce, "Kai dan iyanka da kana can kake wahalar da mutane." To sannan da ƙuruciya, ba sanin ciwon wai dan in sun yi hakan ɗin abin zai dame ni ba, tunda ni ga abin da na sa gaba na, ina ƙoƙarin ganin sai na Eh, ba wani ganin ba wani abu ne ba.
kai kana ganin ba wani abu kai ba.
Gari ya ɗauki ɗumi cewar ai wane ya dawo, wane ya dawo. Don ana sauka ma lokacin babu mashin. Kawai a ƙafa na dako daga tashar Gamba. Ina sauka babu abin da ne, kawai tafiya ta ne cikin kwari yan mangwaro. Ban damu ba. Kawu na Lado ya je Janai ya dawo. Akwai wata mata, ita kuma ta rasu, Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta, za ta tafi Jana. Ya suka haɗu a daidai gonar marigayi Baba Musa, daidai gonar Baba Ɗan Jalli kenan yanzu. Sai take cewa, "To kuma yaro har yanzu ba a gan shi ba." To ina tsoron Baffa Lado a lokacin nan. Saboda duk ɗan da ya kwana a babban gida na Kurfa da ya tahi na tsoron sa, yana da kwarjinin gaske.
Na'am.
In ya hargagin nan dole yaro ya shiga taitayinsa.
Kai tsaye za mu je kamar mu na ansar da mu fice kada ka
Ita za a yi din ai. To da aka tashi, sai na ji tana jajata, sai na shiga ganyen mangwaron ne lif na ki fitowa.
Na'am.
Har sai da ya fice. Har sai da ya fice ya shiga gari.
To ya aka yi da ka je gida?
Ba wani abu da ya faru. Shi babana ma towa muka yi muna ta zance da shi. Ana ta harka. Kuma jama'a suka zo aka, yara suka yi ta towa kallo na. Daga kuma wannan abin da aka yi aka gama a cikin kwana 9 aka yi shi.
To ina fatan Alhaji Nafi'u Hashim ya ji amsar da ka bashi. Bayan wannan kuma akwai wanda yake son ku yi abota da shi. Shi ma a nasa layin ya yi hatsabibanci. Amma ina zaton ko sati na mai zuwa ko sati na sama za mu zo da shi nan. Gurgu ne. Gurgun gaske, ba irin gurgun ka ba.
Yo, ai nan tafi wari an dafa jaba da daddawa.
Shi kuma ya shiga ƙasashe daban-daban daban-daban na Afirka har guda 16. Kuma galibinsa da ƙafa ya tafi da gurguntakar.
Wallahi.
Ya gamu da abubuwa ya ba sai dai Allah ya kawo shi.
Madalla.
Sunansa Ali Ɗan Duniya.
Lallai kuwa.
Ina ƙara in yi ce Ɗan Duniya sai in ce haƙin taba. Wani Nura daga can brigade shine kawo shi wajenmu, kuma haka ne alƙawarin in Allah ya yarda zan gabatar da shi in ji yaya taku za ta kasance.
Haka ne.
Ina fatan Ali Ɗan Duniya yana jin mu, kuma na fatan zai hallara a nan a sati mai zuwa don ya zo ya gani Jalli yana jin labarin ka ne shi ma da irin gwagwarmayar da ya a rayuwarsa.
Haka ne.
Yawo ya yi har kuma Allah da yawancin shekararsa 10 na yawan duniya.
Haka ne.
Ba wanda ya san inda yake. A gidansa an ce an yi sadaka ukunsa, an yi sadaka bakwai, an yi sadaka me duk gaba ɗaya dai. In masu sauraron mu, in Allah ya yarda sati mai zuwa za ku ji mu da shi. To sai kuma gaisuwa daga abokin hiranmu Alhaji Garba Gashuwa. Kuma ya ce do Allah a gaishe ka.
Godiya nake. To godiya nake.
Yawwa.
Saka da alkhairi.
To bayan wannan ina san ka gaggauta ba mu ɗan kaɗan ko ba za mu gama ba na zancen Baba Laduna. To sannan sai mu ba mutane dama, watakila suna tambayoyi ko gudunmawa da suke su bayar, dan in buɗe layin waya.
Wannan haka ne. Wannan bawan Allah da ya je tsokano abe baɗan nan muna son muna kallo. Wannan iyaye nasa ko damuwa ba su yi ba. Shi ma kuma Baba Laduna da ya san haka bai damu ba, domin su sun dan samu shekaru suna yi. Ya gaya min cin sun samu kamar shekara 8 suna yi da 'ya'yan wayannan mutane da wannan mutum da wancan
ɗan yaro ɓaunayen da suka sauke a gaba.
Eh, to yana zuwa gurin daman take yanki sai ta ƙi tashi. Da ta ƙi tashi sai ya saɓe ya sa ƙara. Sai uban ya masa usuri, ya masa usuri, ya masa usuri, ya maza ya zaro ƙayanki yatsansa.
Eh?
Ya yanki yatsansa, ƙaramin yatsansa wannan.
Shi yaron?
Eh.
Da wuka?
Da wuka ce sosai kafin su cimmar. Saboda su ai suna jin gudunsa a rinki, ba ganinsa suke ba. Tarasa suke, tafiya suke don su same shi. Shi kuma yana jin gudun su tunda ai ba jeji ba fili bane.
No.
Ana cikin tafiya fa sai ka je ka haike wa abu ga kaga sai dai Allah ya raba ku. Haka tsarin yake.
To sai yanki kafarsa.
Sai yanki kafarsa da jini ya fito, to la a hammata take. Yana daga hammatarsa sai ya shafa jinin nan ya bata. Cikin hukuncin Allah da suka kawo jiki sai ya dawo da ba, sai ya zo ya haye saman. Da suka kawo jiki gurin sai Allah ya hana su tafiya. Babansa ya samu wata tamata da ciki ya rintuma mata wuta. Ta faɗi ta yunkura, wannan ɗan uwan nasa ya sake rintuma mata wuta. Kankace wani aiki Baba Laduna rintuma mata wuta, fasa mata kai.
Lallai.
Kawai Eh, nama ya samu.
Nama ya samu.
Sauran ne suka juya a guje. Wannan bayanin da nake maka ido na bai kwahe min ita ba, amma fa su sun ganta. Saboda wallahi mutanen nan maharba ne. Kai mu farfa kura da bargo kawai muke, in ta buɗe ba ta yi kyau ba. Amma mutanen nan maharba ne na gidu wallahi. Ashe shi wannan Baba Ladunan da nake tare da shi, shi ma dukkan waje ce.
To.
Shikenan aka daɗe a sama ba wanda ya sako. Sai aka sauka ƙasa. Ana zuwa aka tarar da ita ta kwanta.
Ba ta mutu ba.
Eh, a ta mutu. Gaskiya ta mutu. Duk rinjin na ya hurhuda mata jiki. To aka ɗebo burgi aka ɗura a kunnan, aka gwala idan aka zuba, aka ɗaga hancin aka zuba, aka zuba a bakin, aka ɗaga matocin aka zuba, aka ɗaga hammatanta da aka sassa mata burgi aka yi komai. Sai aka kawo wannan, sai aka kawo wani abu da ake da su suke amfani da shi, suka zazzaga mata, aka suka yanke jelarta da kunnan.
Suka yanke jelarta Da kunnanta.
da kunnan. Eh.
To.
To shikenan.
Wani dafa'i ne?
Wannan kuma ni ban tambaye su ba.
Haka ne, kuma kai ba za ka gaya ba ko ka sani.
Allah ya taimake ka.
Don kwanan nan ruwa yake mu.
To ai kai ba maharbi bane ranka ya daɗe.
To ai ga ni zama da madaukin kanwa.
Eh.
Kisa farin kai.
Ai ni ranka ya daɗe so nake ka samu wata kirya taka ta daban ta Baban Ladi ka ajiye ta. Ba dai so yake mu tafi dajin ba.
Eh.
Allah kai maka kaka lafiya, ruwan sama ya ɗauke.
Shikenan.
In je in Kano mana abu mai kofato ko mai kumba mu ko mai haƙora mu ga yadda za a yi.
Eh.
Shikenan wannan bawan Allah aka sako ana ake ta ƙoƙarin, to sai aka dawo da baya. Kafin lokacin a zo da inda wannan mutumin yake, inda shi mai wannan aikin lambun yake, to lokacin rana mata sai aka gaya masa haka kuwa ya je ya samu arna yan uwansa ya sanar musu da komai.
Ana fiɗa ta ma suna yankar ɗanyen kitsanta suna ci, suna yankar ɗanyen naman ta suna ci.
Su suwa?
Su arnan da suka zo sayan ta. Domin gurin saboda abin nan din ba zai shiga ba, mashin ba zai shiga ba, dole ɗauka aka riƙa ana fita baya da ita ana ajiyewa, kana su kuma suka zo ta inda mashin zai ƙaraso cikin jejin kuma sannan sai aka ɗauka aka nufi kuma inda gari yake. Don haka abokin tafiyar Baba Laduna da Allah haɗa mu da shi, na yi mamakin sa. To shi kuma Baba Laduna mamakinsa da nai, tun da muke tare da shi bai taɓa gwada mu yana da kaza ba, ba zai taɓa cewa da kai yana da kaza ba.
Na'am.
Kuma a rayuwa ko me gare shi ba zai nuna ma ba, sai dai in idan ka ne kwashe maka kawai kai amfani da abin da ka gani, ka ga zahiri, to shikenan za ka yi amfani da zahiri kai maka ɗora da cewa yana da kaza, amma shi ba zai ce ai yana da kaza ko kuma dan ya burge ka ko makamancin wannan ya nuna maka wannan abun ba. Wani tudu wani gangare hi Babalan nan akwai wannan. Akwai wata ƙorama ko kuma ce wurin ruwa da wurin da ruwa ke sakowa da kan dutse, don duk kiransa da ƙorama dai za a Eh, da duk galibi ruwan jeji wani ta kan dutse yake biyowa, wani kuma ta ƙasa.
Ruwa da ke gangarwa da kan.
To gurin mashigi ne. To a shi Babalan nan ya ga mesa a wurin janta haka inda janta yake. Har ta kai har inda dutsen yake.
Na'am.
Saboda su Allah ya ba su wani mugun wankin idanu. Wallahi yanzu Babala ko akan dutse kai tafiya sai ya ga inda ka bi. Ha kuma naman dawa ko dutse ya taka sai Babala ya ga inda ya bi. Eh, shi abin da ya wuce ta sama ne kawai ba ruwansa da shi. Amma in dai ƙasa Eh, in dai ƙasa yake taka, in ka ga bai ga inda ya taka ba ko da sawu ko babu sai in ruwa ya shiga.
In dai zai taka ƙasa.
Shi kuma nan ya masa waibuwa. Sai na ga yana ta bi ina bin sa, yana ta bi ina bin sa, yana ta bi ina bin sa, sai ya ce da ni ai me yasa ne a nan gurin? To shi kuma kamar kare yake. Duk ramin da ya leƙa ya ce maka da kaza a ciki, ka yi haƙuri da akwai.
Shi Baba Laduna.
Eh, shi Baba Laduna. Allah ya bashi wannan.
To ya kamata in nemi afuwa masu sauraron mu, ina zaton ba za mu samu damar ɗaukar waya ba saboda muna da matsalar na'ura.
Eh, na ga har yanzu ba ta Ba ta normal ba.
haƙuri. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa zan buɗe layin waya. Yanzu sai ka ci gaba da ƙarasa mana maganar Baba Laduna.
To a wannan lokaci sai ya ce akwai mesa a wurin nan. To gurin tsukakke ne ba zai shigu ba. Sai ya leƙa. Ya daɗe haka a durƙushe a gurin. Sai ya komo da baya, sai ya ɗauki bindigarsa, sai ya taɓa ni, ce ni in leƙa. Sai ya tura ni gaba. Kaga bana ganin komai nasa a baya. Ya tura ni gaba. Na leƙa. Kawai na nema na rasa.
To.
Ban ji tafiyarsa ba, ban ga inda ya yi, ban ji motsi, ban ga komai ba. Kuma Ubangiji sai ɗauke min tsoro, na samu nutsuwa. Sai na riƙa ayyanawa a raina, na riƙa ayyanawa, sai na riƙa kawowa, anya mutumin nan ba rikida ba ne? Anya mutumin nan ba bai mun haka ne dan ya mun kaza ba? Kuma abinka da wanda ya tsorata. Domin kaga ba kiɗime ne ba, amma jikina kawai na sa hamma bindiga nan na sa ina yan dube dube. A magana ta Allah, yanda na riga na tsorata, duk abin da na gani harbin sa zan yi.
A wani lokaci.
To ai a sannan ban gane gabas ban gane yamma ba. Duk wallahi ba duka maharbi ba. Iyayen gidanmu sun sani da yawa. Su za su tafi da kai daji. Kuna shiga ƙwaryar jejin kanka zai juye. Allah ji kan Baba Rabi'u. Wataran ba wai da nisa ba. Ba wai da nisa ba. A bakin gulbi ta ƙasar Ɗanbatta. Gaba ɗaya sai kan mu ya juye ni da shi. Da kan mu ya juye ni da shi, sai yake ya harbi inyawara mai kama da mage ɗin nan. Sannan fa yana koyan harbin nake gaya maka. Wannan tsohon tambihi ne. Sai yake cewa sai ta faɗo, da ta faɗo ranar na fara ganin ta a duniya. Sai na ce la kanta kamar na mage. To wannan la kanta kamar na mage ɗin na kai ƙarfe 3 na dare ina yi.
Kana so la kamar na mage?
Eh, la kanta kamar na mage. Sai ya daka mun tsawa, me haka ne? Ya samu yayi, ya sa takalminsa, ya hura ashana, ya furfita, ashana ta ƙare. Ya je muka tadda bukkan maiwa, ya karyo, ya burga burge irin na da, wuta ta kama, aka yi min turare. Allah, har kusan ƙarfe 3 ban daina ba. Ashe ni a lokacin yanda kaina yake a juye, shi ma nasa a juye yake.
To.
To shi yana da wani abu, idan kansa ya juya yana ɗaga kansa haka sama ya daɗe. To ban san abin da yake ba, Allah bai sa ya sanar da ni wannan abin ba har ya rasu. Sai ya ga ya sauke kansa ƙasa, ya ce nan ne gaban, nan ne kaza, nan ne kaza, sai ya ja mu tafi. Yana yin wannan. To har uku tai ba mu gane idda muke bi ba, sai ce da ni in zo mu tafi riƙa dubawa. To gurin cikin bakin gulbi da dan kwai dama ruwa ne a wurin, akwai macizai, akwai miyan ruwa, akwai tandara da sauransu. Sai ya ce in na ga kunkuru in ɗauko. A hehege kunkuru na fita yawo da daddare. Sai na kama ina bi, ina bi, ina bi, ina bi, ina bi. Sai ya ce ga wani nan ma, sai ya ɗauka, sai ya ɗauki kunkurin, sai ya yanka, sai ya yanke kan, ya tsiyaye jinin akan takalmi. Akwai wasu tsabgu da in dare ya yi, in ka tunkari inda rafi yake, za ka ji suna wasu tsiro ne haka, amma suna tsabgu to cako-cako haka kamar tafasa sun mimmiƙe tsaye, za ka ji suna ƙanshi kamar an dafa yan gididi. To sai ya yanko su, ya gicciya su, sai ya haɗa da kan wannan kunkurin. He na ga ya naɗe da zare, na ga ya naɗe da zare, ya yanka binan binan, sai ya ɗora kan kunkurin a kai, sai ya naɗe da zare, ya naɗe tam, sai ya mutsitsike jinin da shi, sai ya jefa an garasa. Sai muka ja muka tafi. Mun fara tafiya, yana ya ce ikon Allah, ana gane inda gabar take. To wannan ya gane da ni menene. Ya ce, na ce da hito me wannan kai? Ce wallahi duk inda ka ɗauki kunkuru ka kai shi, duk inda ka kai shi, in ka haƙura, in dai ba cikin gari ka kai shi ba, in dai a dawa ka kai shi, duk inda ka kai sai ya je, sai ya koma inda ruwa yake. Ya ce kuma in ya juya ba gurin da ruwan ya zahi ba, amma in Allah da hakan sai ya je inda ruwan yake.
To.
Ya ce asalin wannan abin aka haɗa, duk inda mai makuwa yake, in Allah da in ya yi shi kansa zai waye.
To.
Kaji hasali. So don haka wancan bawan Allah Baba Laduna, ina nan he na ki tahi, domin ina tahi ban san abin da zai faru ba.
Kana nan gindin ramin da ya ce ya ga me sa
Ramin da ya ce ya game sa. Kuma mutumin nan bai ce da ni kala ba, bai dawo gare ni ba, bai yi wani abu wanda yake a'a zan gane yana nan ko baya nan ba. Ni ba magana wani na ji ba, ba motsi na ji ba, ba komai ba, tunda dama kurmi irin wannan babu tsuntsaye.
To, na Jalli, kai ka jawo, dole sai rana ita yau ka ƙara mana zancen Baba Laduna, da mun yanzu lokaci ya ƙure. Ana ta daga mana hannu.
To ba sai a shiga lokacin wani ba?
Haka yau ai ba daidai ba ne. Mu wasu mu a shiga lokacinmu. Saboda haka a madadin Malam Musa Jalli da Nasiru Ali Shata da Ahmadu Rufa'i Gurgu Jalli da shi Magaji Dawaki da shi kansa na Jalli Baban Shirwa, kuma a madadin wanda ya haɗa mu da ku, wanda ya haɗa mu da ku, wato Fatu Yusuf Bichi, zan nemi Ciroma ya mana sallama da mutane da komansa.
Saka muku. Ka gaya wa mutanen gida da su da mutanen dawa, Allah ya saka masu. Gidan rediyo Rahama, rahamar jihar Kano, Allah ya saka masu da masu gama lafiya cikin darajar annabi. Ka gaya wa na Jalli Baban Shirwa, Alhaji kan Salmanu jikan dogo, na goma yaron sarki, na goma yaron sarki, dan wale mushen kura, sai wata ran kamun sadu, dama su gama lafiya cikin daraja.